Na'am, ranar kiyaman ki ya saya, ran da kika mutu kiyaman ki ya saya, ran da kika ga mala'ika kiyaman ki ya saya, domin kin bar rayuwan duniya, zaki rayuwan barza, zaki rayuwan kabari, ke baki duniya, ke baki lahira, ke sa kiyaman ki ya saya kamin ranar da za zo a yi wanga sayuwa gaban Ubangiji da Allah ce zalikal yawmal haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Allah ce inna anzarnakum azaban qariba, ya ce lalle musu Allah muna muku kashedi, muna muku gargaɗi da azaba makusanciya, shine ranar tashin alkiyama da za a zo a yi ma mutum hisabi, ya ga kaman in makoman shi ne wurin nan, Allah kiyaye, faɗin shi ma ba daɗi. Yan uwaye, Allah sa aljanna shine makoman mu. Mu riki aikin kurki, mu riƙa hanyar shirya, mu riƙa hanyar da za mu bi mu samu sira, hanyar gaskiya, mu riƙa hanyar gaskiya, mu riƙa hanyar amana, mu riƙa hanyar tausayi, mu riƙa hanyar zumunci, mu riƙa hanyar dukkan abin da Allah ke so, mu kuma mu samu abin da Allah ke so. Allah ce yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu. Ranar da mutum zai ga abin da hannayen shi suka gabatar, ranar da mutum zai ga abin da gabobin shi suka gabatar na daga alkhairi da sharri. Alkhairin da aiki mutum ya aikata duka, Allah ce wannan rana ya gane shi. Haka kuma sharrin da mutum zai aikata wannan rana ya gan shi. Ya gaya muna faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Allah ce duk wanda ya aikata aikin kirki ko da kwatancin kwayan zarra ne ya gan shi. Komin kankancin aikin kirki, yar uwa, kin gan shi. Shi yasa las na gaya miki, la tahkiranna min al-ma'ruf shay'an, kaki rena aikin kirki komin kankantar shi. In kina tafiya kika ga kaya kan hanya, doke shi kiyar, sadaka ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wai sadaka ne, kin gan shi gobe kiyama. Wato mito adha an tariq, dokan abin da zai cutar da mutum hanya sadaka ne, kin gan shi gobe kiyama. Tabassumika fi waje ahika sadaka, ki gamu da yar uwarki ki mata murmushi sadaka ne, kin gan shi gobe ki ina miki ba shi kin fidda kuɗi ba, ba ta smiling ki ba ki ma i mata murmushi, gobe kiyama kin gan shi ya zo miki sadaka ki ma yar uwarki. Ya ake kiran shi sallama. Shi sa duk abin da mutum zai aikata duka, zumuncin da zaki sada kin gan shi, gaskiyan da zaki yi kin gan shi, alkhairin da zaki yi kin gan shi, sadakokin da kike yi kin gan shi, dukkan abin da kike yi na alkhairi duka, da kankani da babba duka kin gan shi. Yasa Allah ya ce mana cikin suratul Kiyama, yunabba'ul insani yawma izin bima qaddama wa akhar. Allah zai ba mutum labari abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. Alherin da mutum ya gabatar, kin yi sallah, kin yi azumi, kin yi zakka, kin yi kaza, kin yi kaza, har da wanda kika bar shi ma zaki, kina da niyya kin je ziyara, kina da niyya kin gina masallaci, kina da niyya kin duba maraya, kina da niyya kin yi kaza. Duk abin da kika yi na alkhairi duka Allah ya baki ya kin yi ba ma Allah ya ba da, ya gaya miki kuma ya baki labarin shi. Haka ma sharrin da mutum ya gabatar duka Allah ya bashi, da sharrin da ya kunsa zuciyan shi bai yi ba duka Allah ya bashi labari. Shi sa yan uwaye, mu ƙunshi alheri, mu yi niyyar alhairi, mu kaddamar da alhairi, mu aikata alhairi. Yarwa, aikata alhairi cikin gidan mijinki, aikata alhairi cikin zamanki da makautanki. An ba da labari duniya ma nan kika mutu an ba da labari, ke wace irin mutum ne, ke wace irin mata ne, ke fitinanna ne, ko ke mutumiyan kirkiya ne, ke da ko aka zauna tare da ke ana samun hutu ne, ko aka zauna tare da ke ana gajiya ne.
An ba da labarin ki duniya tun nan, ranan da za ki mutu daga nan ga duniya nan, ko ranan da Allah zai karbi ranki daga duniya nan, cikin gidanku ko anguwanku za a fara baki suna: "Oh, ma mai gaskiyan nan, ma mai son mutane nan, mata mai son mutane, mata mai son zumuncin nan, mata mai son Allah nan, mata mai son kaza kaza, matan kowa diyan kowa nata ne, kai wallahi mata akwai son gaskiya, mata mai son faɗin gaskiyan nan." Haka za a yi ta faɗin alhairin ki. Mata mai son ibadan nan, mata mai son sadakan nan, haka za a ba da alherin ki. Allah kuma ya ba da alhairi. Mu ne shaidun juna nan ga duniya kafin lahira. Shi yasa idan mutum an ba da labarin ki duniya, lahira za ki fara ji, lahira za a fara gayawa ke wace irin mata ne. Shi yasa kaddamar da alhairi, gabatar da alhairi, yi alhairi. Yawma yanzuru mar'u, ranan da mutum zai ga ma qaddamat yadahu, abin da hannayensa ya gabatar, shi da kanshi ya gabatar, zumuncin da kika gabatar, gaskiyan da kika gabatar, amanan da kika gabatar, duka kin gan shi wannan rana. Isayen uwaye, mu gabatar da alkhairi. In kika yi alkhairi duka kanki kika yi wa. In kika yi alkhairi kanki kika yi mawa. Ai kika zama wanda kika zauna cikin anguwa da mutane da limana da kwanciyar hankali da abin nan soyayya da gaskiya, haka kuma Allah zai ba da labarinki da gaskiya. Kaki zama mai yaudara, kaki zama matuciya, kaki zama mai sai baki biya, kaki zama mai cin bashin mutane, kaki zama mai cin mutuncin mutane, kaki zama wanda zai zauna da ke duka to ba zai samu alkhairin ki ba. Kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ya ce musulmi shine wanda musulmai suka amince da halshen shi da hannun shi, suka amince da halshen shi, bai cin mutunci, bai cin zarafinsu, bai zaman bace bacen su. Ke kina cikin unguwa, ana samun wasu cikin anguwa she batan yaran mutane, she sine ma yaran mutane, Allah ya sine, Allah ya kauta, ai ba su da kaza, ai ya'yan wacce ba su da kaza, ai yayan wacce ai kaza kaza ne, ai kaza kaza ne. Kaki zamo mai irin wa'annan furuci a cikin anguwa. Kaki zama ke ne mai iya bata mutane a cikin anguwa. Kaki zama halshinki ya zamo takobi, kowa ya tsare shi. Wallahi ruwa zama bauyan Allah, mutumiyan Allah. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, idan za ku yi zance ku faɗi magana mai katari, magana mai kyau, magana mai daɗi ya fito cikin bakinku. Allah shirye ki, Allah ya shirya, Allah ya gyara, Allah ya kaza. Ke abin da zai fita bakinki duka Allah ne, ma 'ya'yanki Allah ne. Ki yi ma 'ya'yanki addu'a har ki zo ki yi ma yaran mutane addu'a. Ana son mutum ya zamo haka nan, domin Allah ce gobe kiyama ya ba da labari abin da kowa ya gabatar da abin da ya jinkirta. Yunabbawul insan yawma izin bima qaddama wa akhar, kamar da Allah wani sura ce, yunabbawul insanu bima qaddama yawma izin bima qaddamat wa akharat. Wannan ranar tashin kiyama za a ba rai labari abin da ta gabatar da abin da ta jinkirta. Saboda shi yan uwaye, mu gabatar da alkhairi. Allah taimake mu, gashi muna cikin watan alkhairi, muna cikin watan alkhairi. Yar uwaye, alkhairi ko ayaba zaki sai ki ba wani alkhairi ne, ko maganan kirki zaki ma wani alkhairi ne. Kalmatu tayyiba sadaqa, Maganan kirki alkhairi ne. Na ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a musulmi ne wanda mutane suka amince da halshin shi da hannun shi, ba ta dube doka hannun shi ya buga wani ko ya kashe wani ko ya saci abin wani ko ya doki abin wani, abin da ba nashi ba. In kina da wannan haliyar uwa, tuba, muna cikin watannin ga. Menene halinki? Na san kaina, kin san kanki, mun san kanmu. Me kike yi? Don Allah ba da labarinki tun da sauri. Mu nemi tuba, mu tuba zuwa ga Allah da laifuffukanmu da abubuwan da muke yi muka san Allah bai so, don Allah shi ya ba da labarinmu. Ce ma Allah, Allah ya fe mini, Allah ban karawa, Allah ni bauyanka ne, ya Rabbu gani nan na zo na gurfani kofanka ka yafe mini. Allah ya yafe miki. Wani laifi kika yayyawa?